To, a'udhu billahi minash shaitanir rajim, bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillah, gwargwado yadda muka ga aiki, za mu ce alhamdulillah gaskiya.
To, a ƙaramar hukumar mulkin Ƙauran Namoda, bari mu fara da nan da muka fara, ka ga yanayin aikin.
To, alhamdulillahi, duk da yake da farko dai wannan kwamiti ne wanda mai daraja gwamna ya kafa domin duba ayyuka na ƙananan hukumomi, sannan da kuma ayyuka waɗanda suke na gwamnatin jiha. Wanda ya alhamdulillahi kwamitin ne yau muka zo muka yi hitawa ga ta ziyara ba zata domin mu ga cewa ayyukan nan da ake faɗi shin hakan gane koko abin ba tare da sanin ɗan kwangila ko wani abu daga ƙaramar hukuma ko daga gwamnatin jiha. Mun je kwatsam ne don mu diba waɗanga ayyuka, wanda yake daga farko mun fara yada zango a Ƙauran Namoda, wanda mun isko waɗannan gidaje da ake gina na government lodge, wanda guda an kammala shi an yi rufin, wanda guda kuma ana decking, ana first floor, wanda yake alhamdulillah nan mun ga ayyukan gwargwado yadda kamata. Daga nan ne kuma muka wuce zuwa Shinkafi, wanda yake da zo mun Shinkafi mun je kuma waɗannan gidaje na su waɗanda aka gina na government lodge, wanda yake duka biyu dai aikin babu inda ya je. Guda an riga an yi abin ga decking, ya kai bakin decking, sannan guda kuma gashi dai an riga an kai lintel. To, wanda yake kaga aikin ko ina bai je ba in kai comparing din shi da na Ƙauran Namoda. Sannan kuma daga nan mun wuce referral hospital, wannan asibitin ƙashi wadda ake gina, wanda yake alhamdulillah gaba ɗaya wannan asibiti an ruhe ta, wanda yake kuma ko zuwan mu mun isko cewa ana aiki, akwai siminti na POP, akwai shi kan shi siminti, sannan wasu wurare duk an sa ƙofofi, wasu wurare kuma an sa tiles, wanda yake alhamdulillah kaga aikin yana nan shina zuwa, illa shi dan kwangila ya ci gaba da ƙara ma'aikata domin gudanar da wannan aiki. To, kaga wannan da yawa daga baya ana ta cewa ai wannan asibiti an ce gwamnatin jiha ta ba suwa ana aiki, ba haka ne ba. To, wanda yake alhamdulillah yanzu ku shaidu ne kuma kun gani irin ayyukan da ake ta, wanda yake yanzu haka ana nan ana aiki a site din. Wanda yake daga nan ne daga Shinkafi kuma sai muka je nan the same cikin Shinkafi din, muka je mobile base wanda ake yi a nan Shinkafi, wanda yake mun je hilin nan kuma an yi site clearing, wanda yake kuma akwai blocks wurin waɗanda suna nan zube na wanda dan kwangila ya kawo, sannan kuma an yi excavation na gina wanda za a gina duk an hitar. To, kaga shi ma yanzu wanda yake dan kwangila yana da kyau shi zo shi ci gaba da ayyukan nan. Mun samu mutane wurin kuma abun mamaki kuma sai gashi mun sami mutane sun shifka ga wurin, wanda yake kaga ya kamata a ce su mutanen sun san da yadda gwamnati ta ba da wurin nan domin wanga abu da za a kawo domin ci gaban al'ummar Shinkafi da jihar Zamfara baki ɗaya. To, ya kamata a ce mutane su diba su kauce ga wannan ayyuka da an ka ba su, wanda yake dan kwangila zai zo ya ci gaba da aikin shi. To, daga nan kuma sai muka zo muka je karamar hukumar mulki ta Zurmi, wanda yake ma alhamdulillah mun je ga waɗannan gidaje guda biyu waɗanda ake gina na government lodge, wanda yake guda an riga an buga rafter gare shi, sannan guda kuma yana decking level. To, kaga wannan ma wanda aka buga rafter gare shi, gaskiya ba mu ji daɗi kamar yadda muka isko rafter wannan wurin ta sha ruwa ta fara gantsara. To, kaga yana da kyau wannan ɗan kwangila ya zo ya diba domin ganin cewa an canza wannan abu, a yi shi bisa ga aikin da ya kamata. To, daga Zurmi kuma sai muka yada zango yanzu wanda muke yanzu haka muna nan Birnin Magaji, wanda yake mun zo duka gidajen na gwamnati da ake government lodge da ake gina, wanda yake gaba ɗaya duk an yi roofing ɗinsu, wanda kuma alhamdulillahi kaga nan ɗaya ne wanda muka zo wanda muka ga cewa gaba ɗaya gidajen nan guda biyu an yi roofing ɗinsu.
To, kamar wani kalar gyare-gyare ne gani wanda ya kamata a ce dan kwangila yi?
To, wannan kalar gyare-gyare wanda yake kuma za a rubuta a rubuce ga su injiniyoyinmu waɗanda su ne za su tura takarda ga duk wasu gyare-gyare da suka gani waɗanda ya kamata a yi.
Daga ƙarshe, mai fatan?
To, fata na ga cewa su jan hankali na ga su 'yan kwangila na su ci gaba da ayyukan nan kamar yadda mai daraja gwamna yake. Kowa ya san mai daraja gwamna mutum ne wanda ke son abu wanda yake za a ce ko ina duk jihar Zamfara ko duk Najeriya baki ɗaya, to ba aikin da ya kai haka nan. To, ina son su yi maintaining din wannan abun na zuma na mai daraja gwamna, saboda shi a ko da yaushe yana son ya zan cewa abun da za ya zan cewa amintacce ne mai inganci. To, kira na gare su da Allah su bi bisa ga ka'idodi waɗanda aka shartanta waɗanda za a gina waɗanga wurare, ayyuka da ake na mai daraja gwamna ke yi, na cewa su yi maintaining ɗin shi, sun yi shi yadda ya kamata.